Wannan asiri nan da kuka wanda muka fitar da shi a jiya Juma'a. Da wannan turare mun fitar da sefa ne da naira ga wasu mutane su biyu, wani ɗan Nijar, wani ɗan Najeriya. Duk da dai shi ɗayan ɗan Najeriya ce, ba sai an kama sunan shi ba. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanenmu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Najeriya, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kwatano, Abu Dhabi da sauran ƙasashe da sauran al'ummar mu, jama'a mabiyan mu na faɗin duniya inda suke bibiyar wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Akwai mutanen da suke yawan man complain ɗin wasu sun cuce su, sun damfare su, sun yi musu menene, wayanda suna faɗa hannun wanda ba aiki suke ba, suna jingina da mu ne kuma su isar da wata manufa tasu. Insha Allahu rabbi. To, in dai har wannan matsalar ta taɓa samun ka, to kar ka manta, la taqnatu min rahmatillah, ba a cire daga rahmar Ubangiji. Idan ka gwada abu ka ga sau ɗaya ba kai nasara ba, kar ka ce kai kwata-kwata ka sare, duk abu iri ɗaya ne duka, babu na kirki. A'a, akwai na kirki, akwai wanda suna aikin bil haƙƙi da gaskiya kuma nan take a cikin sauƙi. Shekara da shekaru muna gabatar da wannan aiki na tasarrafi. Insha Allahu rabbi, har yau har gobe ba mu taɓa samun wanda ya ce yau ga shi ƙarshen aikinsa ban fitar masa da dukiyarsa, mun tura masa da dukiyarsa, ko ya zo ya karɓa ko ya tura namba mun tura masa da dukiyarsa ba. Kullum muna aiki, ko da wane lokaci muna aiki, babu dare babu rana, ko da wane lokaci muna kan aiki da izinin Allah, alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Idan yau ka fara kallon bidiyon nan, ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai albarka na Ɗan Gatan Malam TV. Sannan ka zo ka ɗauki number, ka zo ka yi magana a WhatsApp domin ingantaccen ƙarin bayani, domin sahihin ƙarin bayani wanda za ka samu tabbaci akan aikin tasarrufi, domin ka ƙara samun kwanciyar hankali akan yin a gabatar da aikin tasarrufi duk inda kake a faɗin duniya. Kowace ƙasa kake, kowace jiha kake, kowane gari kake. Muddin Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada ka da wannan bidiyo, to matuƙa ka gode wa Allah ƙwarai da gaske. Eh, insha Allah rabbi, saboda mutumin da buƙatar shi ba za ta biya ma ba zai mana magana ba insha Allahu. Ka ƙarfafa zuciyarka, ka saka yaƙini, insha Allah rabbi za ka cimma nasara akan abin da kake nema nan take a cikin sauƙi. To dukan mu ne kowa da kowa fatan alkhairi. A zo a yi magana a WhatsApp ko a yi kira nan take ko a tura message insha Allah.